أيهم أقرب ويرجون رحمته ويخافون عذابه. إن عذاب ربك كان محذورا. وإن من قرية إلا نحن مهلكوها قبل يوم القيامة أو معذبوها عذابا شديدا. كان ذلك في الكتاب مسطورا. وما منعنا أن نرسل بالآيات إلا أن كذب بها الأولون. وآتينا ثمود الناقة فتنة. وآتينا ثمود الناقة فتنة. وآتينا ثمود الناقة مبصرة فظلموا بها. وما نرسل بالآيات إلا تخويفا. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والخير كله فيما جاء به كتاب الله.
الله أكبر.
والفوز والفلاح في متابعة السنة وما أمر به رسول الله.
صلى الله عليه وسلم.
والبدعة كلها شر، ومن اتبع هواه فقد أضله الله. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن.
نعم.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwana ‘yan Izala da sauran ahlus sunna baki ɗaya, Injiniya Aliyu Burga, ina addu'a wannan aure Allah ya ƙara albarka mai yawa ciki.
Amin.
Injiniya ya cancanci irin wannan gayyata, zai aurar da ‘yarsa ta farko, ya zama duk jami'an wannan ƙungiya daga ko'ina mu zo mu taya shi murna, mu sanya albarka mai yawa ciki. Ina addu'a kamar yadda sauran maluma suka yi, Allah shi ba da zaman lafiya, Allah ya ba da zuriya masu albarka.
Amin.
Mai girma shugaban ƙaramar hukuma, wanda ya hauro ya zo ya mana jawabi na maraba, kuma ya nuna mana karamci. Chairman, muna godiya. A isar da godiyarmu ga mai girma gwamnan jiha, Ƙauran Bauchi. Muna muku fatan alkhairi, muna ƙara muku addu'a da jan hankali, Allah ya ba ku ikon yin adalci wurin jagorancin da Allah ya ɗaura muku.
Amin.
Yanzu shugaban majalisar malamai ya sauka, ya ƙara mana wa'azi da haskaka mana irin waɗannan 'yan bidi'o'i da suka ce sun riƙi littafin Alƙur'ani kawai, ba su yadda da sunnan manzon Allah ba, sallallahu alaihi wasallam. Wani shekara muna aikin haji, na ga wani daga cikinsu, mun zo ɗawafi, kowa yana sanye da harami, shi ya sa wando.
La ilaha illallah.
Bayan nan muna zaune a Mina, sai kuma ya zo ya kawo mana ziyara ya zauna. Na ce, "To me ya kawo ka nan?"
Zaman Mina inda ake wannan zama, gashi ka zo kana zama. Sannan bari in tambaye ka, dawafi so nawa kai? Yace wallahi shi wanda ya soma dawafi sai da ya gaji sannan ya fita. Ma'ana yayi ta dawafi, yayi ta dawafi, saboda Allah ya ce wal yatawafu bil baitil atiq.
وليطوفوا بالبيت العتيق.
Allah ya ce ayi dawafin ɗakin Kaaba mai daraja mai girma. Sai da ce to da ka dinga yin dawafin har sai da ka gaji, kawo min ayan Qur'ani da ya ce ku yi ta dawafi sai kun gaji. Ba shi da shi. Na ce to ni na yi dawafin nan so bakwai saboda manzon Allah ya yi dawafin. Sannan manzon Allah ya ce kuzu anni manasikakum, ku koyi aikin hajjin ku a wurina. Shi yasa na yi dawafin so bakwai. Kai ka yi har ayan Qur'ani da ya ce ka yi ta yi sai ka gaji ba. Ni ko na kawo Qur'ani, Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Saboda haka Allah ya gwada mana Alqur'ani mai koyi da manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Kenan koyi da manzon Allah, annabi ya yi aikin haji, ga yadda yi, ga yadda yi. Saboda haka son zuciya kawai suke. Na ce to in za ku yi sallah yaya kuke, rakawoyi nawa kuke yi? Kawo min ayan Qur'ani da ya ce kai raka'a kaza. Ya ce shi sallah yake. Na ce sallah to ya kake? Manzo Allah ya yi sallah. Kenan a sai kaga son zuciya ne. Na ce to kafin ka yi sallah, Allah madaukakin sarki ya nuna mana idan an yi kiran sallah ta sallar Juma'a, ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis salati
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع.
To yi min kiran sallah, ya ake kiran sallah? Kawo min ayan Qur'ani da yi kiran sallah. Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar.
Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ina ayan? Allah ya ce idan an yi kiran sallah ta Juma'a, to ya kiran sallah yake? Ya ce ai kowa ya san kiran sallah. Ce a Qur'ani nake so. Aya, kawo aya. Saboda haka sai kenan Allah ya riga ya sauko da ayoyin Qur'ani, wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi.
وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
Kenan yatazakkarun. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya nuna mana an saukar da wannan aya na Alqur'ani, wa anzalna ilayka dhikra, mun saukar maka da littafin Alqur'ani. Allah ya saukar da wannan littafi don manzon Allah litubayyana linnasi ma nuzila ilayhi, a bayyana wa mutane irin abin da aka saukar musu. Shi yasa hadisan manzon Allah ke bayanin Alqur'ani. Dokta, Allah ya saka da alkhairi. Irin wannan wa'azi a ci gaba da yi, a ci gaba da faɗakar da al'umma, domin waɗannan 'yan bidiyoyin suna nan suna ta ƙaruwa, har waɗansu suna kallon cewa wato kamar kan gaskiya suke. Dole sai ana fahimtar da al'umma. Muna fata Allah madaukakin sarki shi ƙara mana jagora. Babban sakatare janar Sheikh Dr. Muhammadu Kabiru Haruna Gombe ya yi mana nasiha akan aure, ya nuna mana muhimmancin yin tsafta, yadda ya kamata kake sha'awar matarka, ita ma tana sha'awarka, to ya zamanto kayi tsafta yayin da kake fitowa zuwa gare ta, yadda kake sha'awarta. Akwai hakkokin da mace take da shi akan namiji, namiji ma yana da hakki a kanta. Allah madaukakin sarki ya bayyana mana hakkoki da ke kanmu. Wajibinmu ne mu ƙara tsayawa mu karanci wayannan hakkoki da Allah ya ɗaura mana tsakaninmu da iyalanmu, sai a zauna lafiya. Babu shakka muna da bukatan ci gaba da karantar da al'ummanmu Kyawawan ɗabi'u da kyawawan halaye. Mata ga su nan, alhamdulillah, mu ƙara gode wa Allah. Allah ya ba mu su da yawa. Matasa ga su nan da yawa suna bukatan aure. A sassauta yadda za a yi auren don a samu sauƙi. In an tashi yin auren, a yi ƙoƙari a yi aure irin yadda sunna ya karantar. Manyan ƙasa su yi ƙoƙari, matasa suna da bukatan aure, a taimaka musu da sadaki, a taimaka musu da samar da sana'o'i don su samu abin da za su ciyar da iyalansu. Sannan matasanmu na da bukatar a ƙara koya musu kishin ƙasa. Kishin ƙasa ya yi mana kaɗan, kunya ya yi ƙaranci tsakanin al'umma, da manya da ƙanana. Akwai bukatan a tashi a nannaga mana yadda ake kishi. Kaga mutum guda ya shiga aikin gwamnati, ya yi ɓarna ta hanyar cin hanci da rashawa, ya ɗauki dukiyar da ba zai ma yi mishi amfani ba. Bayan nan watakila ya kai ƙasan waje, ya je ya ajiye a hannun Turawa, bai amfane shi ba, bai amfani al'ummarsa ba. Akwai bukatan matasanmu nan a ƙara koya musu kishin ƙasa da tsoron Allah subhanahu wataala da kuma jin kunya. Abin kunya ne, yaro yanzu zai shiga aiki, idan za a ɗauke shi aiki, sai ya dubi aikin da ya fi kowanne tsoka. In aka ce yanzu ana ɗauka a custom ko FIRS, Federal Inland Revenue Services, kowa na son inda ake samun kuɗi. Idan ka zo ka tambaye shi menene manufar da zai shiga aiki, shi dai bai da aiki kuma yana son ya samu inda zai samu moro-moro, ɗan samu kuɗi. To idan har manya ba su soma koyon kishin ƙasa da tarbiyya ba, in lissafinmu shine duk abin da yake kawai harka kuɗi kawai ake nema, to kuɗin nan ba biyan bukata kawai suke yi ba. Ya kamata mu san cewa mutunci da karamci da daraja shine abin da ake so ɗan adam ya zamanto ya samu, ya zama mutumin kirki mai tsoron Allah subhanahu wataala, ta yadda al'ummarsa in ya samu dama zai ƙara yin abin da ya kamata ya yi kishinta, ya sa al'umma ta ci gaba. Idan an zo kullum akan yi addu'o'i a ce Allah ya ji kan Sardauna, Allah ya ji kan Tafawa Balewa, a nan jihar Bauchi Tafawa Balewa ya rayu, Sardauna a Sokoto da sauransu. Amma duk ɗan boko da ya tashi yau a arewacin Najeriya ko ma a Najeriya, ka ɗauko Awolowo a ƙasan Yarbawa, ka ɗauko Zik a ƙasan Inyamurai, wa'annan su ne suka yi jamhuriya na farko. Amma ka duba ka gani a tarihinsu da gidajensu, me suka mallaka? ‘Ya'yansu da jikokinsu suke gwamnati a yau. Ya kamata mu yi ƙoƙari a riƙa jaddada tarbiyya da son ƙasa da kishin ƙasa a zukatan ‘ya'yanmu matasa, ta yadda in sun samu dama za su zamanto masu jin kunya, masu daraja. Addinin Musulunci ya koyar da mu jin kunya, ya koyar da mu ganin darajar magabata. Ina fata ‘ya'yanmu za su ƙara koyon darasi daga maluma da suke karantar da addini, domin a samu matasa, a samu ‘ya'ya na gari, a samu shugabanni na gari. Duk wanda ke tafiya wajen Najeriya zai tausaya wa Najeriya. Idan ka je ka ga irin sauran ƙasashe da kishi da suke da shi, akwai wanda yanzu akan ka zagi ƙasansa, duk yaƙi da za ku iya yi da shi, za ku iya yi akan ka taɓa ƙasarsa. Amma banda ɗan Najeriya.
Saboda haka muna da bukatan ƙara koyon tarbiyya, sannan kuma addininmu ya koyar da mu kishi, ya koyar da mu yadda za mu tsaya. Mu dubi yadda manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, da sahabbansa, yadda Allah maɗaukakin sarki ya tarbiyyantar da su. Ana ƙoƙari wasu abubuwa, kyawawan ɗabi'u da manzon Allah ya riƙa dasawa a cikin zukatan sahabbai, manzon Allah yakan ji kunyarsu. Wata rana manzon Allah yana gidansa, sahabban nan suka riƙa shigowa, sai wannan ya sallama, manzon Allah bai canja ba, sai ya ce a ce mishi ya shigo. Sayyidina Abubakar ya shigo, Sayyidina Umar ya nemi izini, manzon Allah ya ce a ce ya shigo. Can ga Sayyidina Usmanu ya nemi izini zai shigo, sai manzon Allah ya ce a'a, ku gaya mishi ya dakata. Sai da manzon Allah ya shirya, ya gyara jikinsa, ya kintsa, sannan ya ce a ce mishi ya shigo. Aisha ta ce, ya Rasulallah, mahaifina ya shigo, Sayyidina Umar ya shigo, baka kintsa ba, amma Sayyidina Usmanu da zai shigo sai da ka kintsa. Sai ce, ya ke Aisha, shin ba zan ji kunyan wanda mala'iku ke jin kunyarsa ba? Sayyidina Usmanu, mala'iku suna jin kunyarsa. Saboda haka sai kenan yana ɗaya daga cikin darajawa. Manzo Allah ya ce Sayyidina Usman na da kunya, gonda in kintsa, in ya same ni a halin da nake ciki, ta yiwu da wata buƙata ba zai iya faɗa ba saboda ban kintsa ba, shi yasa na kintsa. Manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, mai kunya ne, yana kunyan sahabbansa. An yi walima a gidan manzon Allah, an ci abinci, sahabbai suka zauna ba su tafi ba. Manzon Allah yana so ya musu magana amma yana kunya. Sai da Allah maɗaukakin sarki ya yi togaciya, ya yi bayani a cikin Alƙur'ani, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani.
يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوت النبي إلا أن يؤذن لكم إلى طعام غير ناظرين إناه، ولكن إذا دعيتم فادخلوا، فإذا طعمتم فانتشروا ولا مستأنسين لحديث، إن ذلكم كان يؤذي النبي فيستحيي منكم.
Yaya? Wallahu.
والله لا يستحيي من الحق. وإذا سألتموهن متاعا فاسألوهن من وراء حجاب.
Ya yake?
ذلكم أطهر لقلوبكم وقلوبهن. وما كان لكم أن تؤذوا رسول الله ولا أن تنكحوا أزواجه من بعده أبدا.
Yaya?
إن ذلكم كان عند الله عظيما.
Ku dubi wannan tarbiyya da Allah ya karantar da sahabban manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, la tadkhulu buyutan nabi illa an yu'zana lakum. Kada ku shiga gidan manzon Allah sai an muku izini. Gidaje ma da ba na manzon Allah ba, sauran gidajenmu ba ka shiga sai an maka izini. Nan ma in ka yi sallama kuma ka nemi izini sannan ka shiga. Saboda haka gidan manzon Allah kar ku shiga illa an yu'zana lakum, sai an muku izini ku zo zuwa ga cin abinci, ba wai ku je ku zauna kuna jiran abincin ya nuna ba. Saboda haka kada mutum ya je ya zauna a gidan manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. To idan an muku izini zuwa ga cin abinci, in kun ci abincin, fa iza da'imtum fadkhulu. Saboda haka idan an ba ku izini ku shigo, in an ce ku zo ku ci abinci, ku zo ku ci. Bayan kun ci abincin kuma, fantashiru wala mustanisina li hadisi.
ولا مستأنسين لحديث.
Saboda haka ba za ku zauna kuna kuma jin labaru, ai ta ba da labari iri-iri. Ko malam Bahaushe ya ce, wato zama bayan ci sai gumi. Saboda haka ku watsi, kowa ya tashi tafi.
Wala musta'nisina li hadis.
إن ذلكم كان يؤذي النبي فيستحيي منكم.
Abinda kuke na ku zauna a yi ta hira, a yi ta maganganu a cikin gidan, wani abu ne da yake cutar da manzon Allah, amma manzon Allah yana kunya, mai kunya ne, ba zai ce ku tashi ku tafi ba. Sai Allah ya ce me?
والله لا يستحيي من الحق.
Allah baya jin kunyan bayyana gaskiya. Saboda haka Allah na muku wa'azi yanzu, manzon Allah na cutuwa da irin zaman da kuke yi, don haka kowa ya ci abinci ya tashi tafi. Saboda haka sai kenan kaga an ba da tarbiyya don a koyar da ainihin wato sahabbai, saboda manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi mai kunya ne. Mata an san su da kunya, matasa su zamanto masu kunya. Dole mu koma irin kyawawan ɗabi'u muna koyar da ainihin wato ƴaƴayenmu. Ɗauki Alƙur'ani mai girma ka duba ka gani, Annabi Musa alaihi salam ya kasance ya yi hidima wa waɗansu ‘yan mata, waɗanda matan saboda ainihin wato ganin kirkin da ya musu, da suka koma suka ba da labari ga mahaifinsu, sai mahaifin ya ce a je a kira mini wannan ainihin wato mutumin don a mishi sakamako. Amma saboda kunya irin na mata, yaya ta zo?
فجاءته إحداهما تمشي على استحياء.
Sai ga ɗaya daga cikinsu ta zo bisa jin kunya, cikin lullubi da kunyarta da komai, ba tana tafiya tana cin cingau ba, ba akan hanya ba, ba ta zamanto mara kunya ba. Ya kamata mace ta zamanto mai kunya da jin ganin cewa ita mace ce mai daraja. Ɗayansu ta zo alastihya, a bisa jin kunya, sai mai ta ce?
قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا.
Ta ce babanmu na kiranka don ya baka sakamakon abin da kai mana na wannan hidima, don haka tashi mu tafi. Sun tashi suna tafiya, malamai suka ce bai san hanyar ba, ita ce a gaba, amma in ta tafi gaba alamar mace wato iska na ɗaga ainihin wato suran jikinta, sai ce dawo, koma bayana, ni zan wuce gaba. In na wuce inda hanya ya dama, ki ce min dama, ko ki jefa wani alama na dutse sai in yi dama, in hagu ne sai in yi hagu. Saboda annabawan Allah kamilallu ne, ba su da ainihin wato wani abu na sabawa Allah subhanahu wataala. Kenan dole sai mun komo mun yi ta koyawa ƴaƴayenmu da sauran matasanmu kishi da kunya da ganin girman na gaba da sanin darajan waɗanda suke da daraja, sai mu zauna lafiya. Allah muke roƙo ka ba mu ikon ci gaba da ba da irin wannan tarbiyya ga 'ya'yanmu da sauran matasanmu don su zamanto abin alfaharinmu a wannan ƙasa. Idan 'ya'ya suka samu tarbiyya, duk lokacin da aka ce ku yi za su yi, ku bari za ku bari, to al'umma ta zamanto al'umma mai albarka, nagartacciya, wanda take za ta samu ci gaba mai yawa. Allah ka azurta mu da irin wannan.
Amin.
Ina addu'a Allah ya sanya albarka wa wannan aure.
Amin.
Yadda muka taho daga ko'ina lafiya, Allah ka maishe mu gidajenmu lafiya.
Amin.
Allah ka zauna Najeriya lafiya.
Allah ya rubuto takarda.
Na'am.
Ya ce yana roƙon ka sanya shi cikin addu'o'i, Allah biya mashi wasu bukatoci nashi na alkhairi.
Na'am.
Yana akan hanya.
Wani bawan Allah ya rubuto yana ce a taya shi da addu'a saboda wasu bukatunsa na alkhairi. Ina addu'a Allah ya biya mishi bukatarsa.
Amin.
Mu ma muna da buƙata ko ba mu da shi?
Dole muna da.
Wanda yake da buƙata ya daga hannu ya ce Allahu akbar.
Allahu akbar.
A sai kowa na da buƙata. Ya Allah, ka ga mu ga mu nan duk mun taru saboda kai, mun zo don neman yardanka. Kowanne da bukatunsa na alkhairi, Allah ka biya mana. Allah kar ka bari mu watse a wannan taro sai ka biya wa kowa bukatarsa.
Amin.
Allah ka zauna da Najeriya lafiya.
Amin.
Allah ka zauna da Najeriya lafiya.
Amin.
Allah ka yi mana albarka, ka yi wa 'ya'yanmu albarka, ka yi wa matanmu albarka, ka yi wa shugabanninmu albarka, ka yi wa 'yan kasuwanmu albarka, ka yi wa 'yan siyasarmu albarka, ka yi wa al'ummarmu albarka, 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 albarka.
Amin. Amin.
Allah subhanahu wataala ka tsare mu ga dukkan ainihin wato damuwa. Allah subhanahu wataala ka ƙara mana albarka, ka mai da kowa gida lafiya. Allah ka tsare mu da tsarewarka. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Alhaji Rashid.